Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da haka. Sannun ku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Dauɗar Gora Ciki Kashata na Hauwa Bikumo, wato Riyar Smasha. Masu saurare, kasance tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka domin jin darasi da kuma nishaɗi da wannan littafi yake ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauɗar Gora, babi na ɗaya. Mafari. Kacako ta kai Local Government, Kano State. A hankali nishi da salatin da take yake fita cikin tsanani game da azabar ciwo wanda ya sa ta fara sarewa da rayuwa. Ita kaɗai ce a ɗakin cikin ɗakin tana faman gwagwarmaya tsakanin rayuwa da mutuwa. Sallamar da aka yi cikin gidan da ke cike da hayaniyar sauran mata abokanan zamanta ya sa ta yi furucin, "Ya Ubangijin al'arshi maɗaukakiya, ka taimake ni, ka kawo min maceci, ba zan iya ba ni kaɗai, ni baiwa ce gajiyayya a gare ka. Kawar da wannan ciwon shine ƙarshen rayuwata. Ya Allah, ina roƙonka ka raya abin da yake cikina, in ma mace ko namiji. Ya Allah, ka yi masa tsawon rai, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka sa ya yi wa addinin ka hidima, ka ba shi ikon taimakon al'umma. Ya Allah, ka sauke ni lafiya." Katsewa maganar ta cikin zafin ciwo da tsananin azaba, ta rumtse idanunta tare da sakin goron numfashi. Gadan-gadan ciwo ya sake taso mata fiye da da, wanda ya sa ta janyo jikinta ta sako daga saman ƙaramin gadonta, ta durƙusa ƙasa kan gwiwoyinta. Ta dafa hannayenta duka akan gadon tana fusgar numfashinta da ke barazanar ɗaukewa. Ruwan naƙuda wanda jariri ke rayuwa a ciki ne suka fara biyo jikinta. Duk da wannan shine haihuwarta na farko, amma ganin ruwa ga mace mai cikin da ya haura watanni 7 ya sa ta fahimci haihuwarta na kusa. Ɗaga labulen ɗakin aka yi tare da sallama. Jin muryar mutumin da a yanzu ya fi kowa kusanci da ita da ma rayuwarta ya sa ta ƙoƙarin buɗe gajiyayyun idanunta da ciwo ya sa su yin laushi tana kallon sa. Shi ɗin ne kuwa ya shigo kamar yadda ta yi fata. Shi ne ganinta a durƙushe durƙushe da kuma halin da take ciki ya sa shi saurin ƙarasowa a kiɗime yana faɗin, "Maryama, lafiya kike?" Tana kallon sa da idanunta da suke bayyana tsananin azabar da take ciki. A hankali tana daurewa ta ce, "Malam, dan Allah ka taimaka min ka aika a kirawo ungozoma, ina jin haihuwar nan ne." Saurin gyaɗa mata kai ya jikinsa na mazari yana mata sanne sanne ya juya da gudu gudu ya fita. Da kallo matan gidan suka bisa bayan fitarsa. Bai jima ba suka shigo tare da wata dattijuwa da ke karɓar haihuwa a garin. A tsaitsaye matar suka gaisa da matar da suke tsakar gida, sannan ta ƙarasa ƙofar ɗakin Maryama tana faɗin, "Gafaran ku dai." Daga cikin malam ya amsa mata da faɗin, "Bismillah uwa ne." Uwa na unguwar zoma da ke jiran izini ta ce to, sannan ta ɗaga labulen ɗakin ta kunna kai ciki. Durƙushe ta samu Maryama kan gwiwoyinta ta haɗa uwar zufa, shi kuma yana sunkuye kanta sai sani yake mata. Banda juya kai da salati babu abin da Maryama ke yi. Uwani da ta ga alamar ruwan naƙuda har ya fashe kafin zuwanta, ta kalle shi ta ce, "Bukar, je ka waje ka ba mu guri." Malam da ke tofawa Maryama addu'ar duk da ya zo bakinsa ya ce, "To, in jira a waje ko?" Uwani da ke rataye mayafinta jikin take rataye mayafinta jikin traditional hanger raki ta ɗaga masa kai tare da cewa, "I, ka jira mu a waje." Kallo ɗaya za ka yi masa ka san baya cikin natsuwarsa. Faɗi yake, "Sannu Maryama, Allah ya sauke ki lafiya." Uwani unguwar tana amsawa da amin. Fitowar Malam Bukar daga ɗaki sa duka matan gidan saurarawa daga waƙe-waƙen da suke yi suka zuba masa idanu kamar wanda ya aikata wani zunubi. Yanda yake zariya yana kallon ƙofar ɗakin da uwani unguwar da ya kira ya sa su fara kokonto. Yayin da surutun uwani unguwar ke tabbatar musu da Maryama na kan gwiwa. Hakan sai ya sa tsakar gidan sake yin tsit kamar ruwa ya ci su Bukar. "Bukar!" Muryar mahaifiyarsa ta raɗo masa kira ne daga ƙofar ɗakinta ya sa shi saurin amsawa, "Na'am iya." Iya da ta yi mutsi-mutsi da ido tana kallon sa. Fuskar nan babu alamun rahama ta ce, "Zo, ina son magana da kai." Gyaɗa kai Malam Bukar ya respectively ya ce, "To iya." Yana kallon ɗaki yana jin sautin muryar Maryama da na uwani ungozoma da ke cewa, "Sannu Maryama, daure ki yi nishi, in Allah ya so za ki haihu." Maryama da ke cikin azabar ciwo ta ce, "Na gaji uwani, ba zan iya ba." Uwani ungozoma ta ce, "Insha Allahu za ki iya, sake daurewa ki nishi." Cikin muryarsa da sai da ya sanyi sosai ya furta, "Allah, Allah ya sauke ki lafiya Maryama." Asabe da Larai da suke surfe matan yayyinsa suka kalli juna. Gulma na cin su suka furta, "Haihuwa tun yanzu?" Sai kuma suka yi shiru suka ci gaba da surfensu suna waƙen habaici. Ƙofar ɗakin iya Malam Bukar ya ɗaga yalolan labulen buhunta tare da yin sallama.
Iya ta gama cika ta fam, kai da ganin bakar fuskar tsohuwan nan zaka san irin fitinannun uwayen mijin nan ne. Ba tare da ta kalle shi ba ta nuna masa gurin zama a ƙasa. Kansa a ƙasa ya zauna yana faɗa, "Sannu da hutawa, Iya." Cikin faɗa Iya ta ce, "A'a, bar sannan ka Bakar, ni yanzu so nake na ji dalilin zuwan uwa na unguwar zoma, menene ya kawo ta gidan nan?" Ajiyar zuciya Malam Bakar ya sauke, sannan cikin taushin murya ya ce, "Iya, na shigo na samu Maryama ba ta jin daɗi." Sauran katse shi Iya ce ta ce, "To, da ba ta jin daɗi sai aka yi yaya?" Malam Bakar ya sake yin ƙasa da kansa ya ce, "Ta buƙaci na aika a kira mata uwa ni unguwar zoma saboda tana zaton haihuwa ce ta taso." Salati Iya ta saki tana tafa hannayenta, ta gwalo idanuwa ta ce, "Bakar, haihuwa?" Malam Bakar da ya kankan da kai a gaban Iya ya ce, "Iya, akwai matsala ne?" Iya da ke masa kallon tuhuma ta girgiza kai ta ce, "Kai Bakar, fita idona, fita idona na rufe. Haihuwa fa kace min, tun ciki yana watanni 7?" Ɗan ɗago kansa ya yi mata kallo ɗaya, yanayin fuskar ta ya bashi tsoro, kuma ya tabbatar masa da lallai akwai gagarumar matsala. Iya ta ce, "Ni dai tun da nake a cikin zuri'ar mu babu wanda ta taɓa haihuwar ciki a wata 7, kuma ba za a fara akan matarka ba, domin matarka ba fin sauran mata ta yi ba. Kai ni na fara matan tamar cikin ma, anya anya wannan cikin naka ne kuwa?" Saro ɗago kansa ya a razane zai yi magana. Iya ta ce, "Kwaron kwatsa dubu ina da ja. Ko shakka babu wannan cikin ba naka ba ne." Cikin ruɗani da damuwa ce, "Iya." Iya ta ce, "Ko shakka babu wannan cikin baka da alaƙa da shi. Ta iya yiwuwa kwantacce ne ta zo da shi gudun tonuwar asiri. Yo dama ba dai kai kana ce ba lallai sai ita, ai komai ma zai iya faruwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da yake ta maimaitawa a zuciyarsa. Banda dai mahaifiyarsa ce ta maganar nan, yau da babu abin da zai hana shi magantuwa akan matarsa da yake tsananin so tun bata san kanta ba. Iya da ke sababi cikin ɗaga murya ta ce, "Ai kuwa wallahi in dai ta tabbata cikin nan ba naka ba ne, to sai dai Maryama ta san na yi ita da shegen cikin nata, domin ni dai ba za mu karɓe shi ba, kuma daga sanda ta haihu zan sa ido akan abin da ta haifa har sai na tabbatar da zargina." Daga yanda ya shiru kansa a ƙasa, za ka tabbatar maganar ta shige shi ba kaɗan ba. Me Iya take nufi da furucinta? Haka yana nufin aurensa da Maryama ya zo ƙarshe kenan? Rumtse idanunsa ya yi, tsananin son da yake yi mata yana ratsa zuciyarsa. Tun da can ma bai haɗa soyayyarta da wata ƴa mace ba, bari yanzu. Tabbas idan Iya ta sa ya rabu da Maryama, to fa baya jin zai sake auren wata ƴa a garin nan. In fact, baya jin zai iya numfashi in dai aka ce ba ta tare da shi. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske. Sosai ya nisa a cikin tunanin mafita, yayin da Iya ke ta masifar faɗa kamar za ta aro baki. Sai maganganu take akan cikin da Maryama. A ai dama tun da yarinyar nan ta yarda ta aure ka bayan dogon jan rai da wulaƙanci, na san akwai tsiyar da suka shuka ita da danginta. Tun yanzu kuwa gashi nan an fara fuskantar matsala daga gare ta. Ga dai Laraina da Asabe, matan yayyinka duka tun da suke haihuwa babu wacce ta taɓa haihuwa tun cikin tana watanni 7. Sallamar Asabe cikin haki da sauti mai girma ya sa Iya saurarawa. Cikin masifa ta ce, "Ke kuma fa kika faɗo wa mutane haka?" Asabe tana daidaita numfashinta cikin zaƙuwa da son isar da saƙon gulmar da ke cinta. Ta furta, "Iya, Maryama ta haihu." Gwalo idanuwa Iya ta lokaci ɗaya ta miƙe tsaye dafe da ƙirji. Ta furta, "Ta me?" Asabe ta ce, "Ta haihu." Sauran miƙewa tsaye Malam Bakare yana sakin murmushi, fuskarsa da fara'a yana faɗin, "Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah." Kallon da Iya ke jifarsa da shi ya sa shi yin shiru, yana haɗiye farin cikinsa. Sannan ta zabga masa uwar harara kafin ta ce, "Ka jira ni ana, ina dawowa." Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin tana cewa, "Asabe, ke kuma ki biyo ni mu je." Suna fita Malam Bakar ya murmushi yana jin farin cikin suna nan kuwa. Bai tabbatar da soyayyar da yake yi wa Maryama gaskiya ba ce ba, sai a yau da ya ji ta haifar masa tsoka ɗaya daga jikinsa. Ya lolar labulen ɗakin Iya ya ɗan buɗe yana leƙen tsakar gidan. Fatansa da duk wani burinsa a yanzu yana kan son sanin halin da Maryama take ciki da kuma sanin me ta haifar masa. Tunda Iya ta fito, sauran matan da suke tsakar gidan suna sana'ar ɗinka tabarmar kaba. Wasu mafici, wasu kuma na ɗura barkono a buhunhuna suna ɗinkewa, duk suka bi ta da kallo. A yanda take tafiya tana buɗe hannu kamar wata boss da kuma fuskarta da babu alamar ɗigon rahama zai sa ka tabbatar Maryama na cikin ibtila'i. Asalin tun aurenta da Bakar, Iya bata karɓe ta a matsayin suruka ba saboda nacin santa da ya dinga yi. Kasancewar a lokacin duka ba wani girman arziki ne da ita ba, domin Maryama ba ta wuce shekaru 13 a duniya ba. Saboda kunya a matsayin ɗiyar Fulani sai yasa duk inda suka haɗu take guduwa. Tun abin yana tsakanin su Su kaɗai har mutanen gari suka fara sani, yayin da wasu da yake suke yawan tsokanar ta. At that time ne kuma kakarta ta wajen uwa ta zo daga Saudiya ziyarar ‘yarta. Aka ɗauki lokaci mai tsayi bata zo ba, ko ‘yarta ta ma sai dai ta yi mata aiki. Ko da ta yi nufin komawa, ganin Maryama ta tasa ya sa ta nemi ‘yarta mahaifiyar Maryama da ta bata ita su tafi tare. Da yake a lokacin babanta bai jima da rasuwa ba, sannan kuma su sun kasance wani irin family da suke taƙaitattu, ma'ana ba su da yawa kwata-kwata. Da yawansu suna rasuwa ne tun ƙuruciya. Lokacin da aka haifi Maryama kuma, Hajiya Mama bata zo Najeriya ba saboda wahala da yanayin tafiyar daga Najeriya zuwa Saudiya, sai a yi kwanaki ana yi har sai wannan lokacin. Wannan dalilin yasa ko da za ta koma sai ta nemi ta ɗauke ta su koma tare. Iyama da yake ita ce ‘yarta ce bata hana ba, sanin mahaifiyarta ba za ta taɓa cutar da ‘yarta ba, da sanin cewa za ta samu tarbiyya ta gari. Ta masa addu'ar sauka lafiya, yayin da ita kuma Hajiya Mama dalilin ta na tafiya da Maryama ya kasance na son ta bawa ‘yarta damar da za ta sake yarda wani ya shigo rayuwarta. Ta nemi tafiya da Maryama ne saboda ba kowane namiji ne yake yarda ya riƙe ɗan da ba nasa ba, kamar yadda mu ma mata muke da yawan mu ba ma son riƙon 'ya'yan wata. A wannan lokacin ne Hajiya Mama ta tafi Saudiya da Maryama. Hakan ya taɓa Bukar sosai, sai dai bayan shekaru dole ya dangana. Sai dai ba wai ya manta da Maryama ba ne ba, kullum yakan yi begenta da tunaninta, tare da fatan a ce wata rana ta waiwayo baya daga irin yadda soyayyarta ta sa ya zama babu sawa babu hanawa. Duk ya susuce akan mace ƙaramar yarinya wanda ta kasa fahimtar kuramen haruffan da yake mata waƙensu. A gefen Maryama kuwa, tun bayan tafiyarsu ta manta da batun Bukar. A haka kwanaki suka dinga juyawa zuwa sati, sati ya koma wata, watanni kuma suka juya zuwa shekaru. Sun yi zama a ƙasa mai tsarki tare da kakarta har tsayin shekaru 10. Zuwa lokacin an samu ci gaba cikin rayuwar duniya da ma mutanen cikinta. Sannan ne kuma Allah ya nufe su suka dawo Najeriya. A lokacin Maryama na da shekaru 23. Ko da ganin ta ta gama zama cikakkiyar budurwa wanda ke sahun farko da tashin kyau a duka garin Katako. Duk da kasancewarta baƙa a cikin fulanin garin, amma kowa ya yarda da cewa itan kyakkyawa ce. Ba a cikin sa'anninta kawai ba, hatta waɗanda suka girme mata da wanda ta girma. Dawowarsu ya yi daidai da lokacin da Iya take nemar wa Bukar auren 'yar ƙawarta ta Sallah. Tuni kuma har an saka ranar aure. Sai dai tun da ji labarin cewa Maryama sun zo ya birkice. Tsohon tsimin soyayya ya tashi. A da bayan tafiyar su har kuka yake yana bin hanyar duk da ta kasance tana bi. Yana tuna lokacin da yake mata maganar soyayyarsa tana guduwa, saboda a ganinta ta yi yarinta da yin aure. Da farko ko da ya zo da maganar neman aurenta, Iya bata karɓa ba. Sai da ta ga ya mugun shiga damuwa da takura har yana neman illata kansa, sannan ta haƙura ta fawwala wa Ubangiji komai. Inda shi kuma ya zartar da hukunci da ikonsa a kansu. Wannan dawowar nata shine mafarin faruwar komai, shine kuma lokacin da bai ƙara haƙura ba har sai da ya tabbatar Maryama ta zama mallakinsa. Kukan jaririn da Iya ke jiyowa lokacin da ta tumbari ɗakin ya tabbatar mata da gaske Maryama ta haihu. Iya tana hura ƙaramin hancinta da ke da manyan ƙofofi. Ta ɗaga labule cike da masifa tana faɗin, "Turƙashi, da gaske dai sarauniyar haihuwa ce ko?" Kallon kyakkyawar beauty face ɗin Maryama Uwani Ungozoma ke yi. Tana murmusawa ta ce, "Sannu Maryama." Amsawa Maryama da ke sauke numfashi ta yi, gaban goshinta duk ya jiƙe da zufa. Da yake tana da kyakkyawan gashi ne irin na Fulani, baƙi siɗik mai yalwa da santsi, duk sun kwanta gwanin kyau. Hakan sai ya ƙara mata kyau sosai. Uwani Ungozoma tana kallon bakwainin jaririyar wadda ta zo da rashin girma da auki. Tana yi mata wanka ta ce, "Kin san me kika haifa ko?" Murmushi Maryama ta yi tare da gyaɗa mata kai ta ce, "Na sani Uwani, jaririya ce mace." Murmushin da ke fuskar ta Uwani ta sake faɗaɗawa da faɗin, "Alhamdulillah, kina cikin hayyacinki." Jin haka ya sa Maryama sakin kyakkyawan murmushi a karo na biyu tare da buɗe gajiyayyun idanunta. Ta zuba su akan jaririyarta. Uwani na gama ta buɗe zanen atamfa sabo ta naɗe ta a ciki. Sai sannan ta miƙo wa Maryama ita tana faɗin, "Gata, ki ganta kafin a wanke nonon sai ki shayar da ita." Karɓar ‘yarta ta yi da kamar an yi mata goron haihuwa ne saboda rashin girma da bata da shi. Maryama tana kallon kyakkyawar fuskarta mai ɗauke da tsagar idanunta da ke nuna mata girman su. Kyawawan zara-zara ɗin eyelashes, ɗan siririn hancinta mai kyau da ƙaramin bakinta mai ɗauke da wasu irin baby pink lips da suke sheƙin kasancewarta sabuwar haihuwa. Gashin kanta da ke ciki har gaban goshinta wanda suka haɗe da girarenta.
Take gabanta ya wani irin mugun faɗuwa. Tana sakin murmushin ƙarfin hali tare da yi mata addu'a. Bayan ta tofa mata ta furta, "Marhaban da zuwanki duniya, Aishatul Ayatullah." Murmushi wani ungozoma ta furta, "Masha Allah, Allah ya raya Nana Aishatu, mahaifiyar muminai." Maryama ta furta, "Amin." A can ƙasan zuciyarta ruwan da ta yi wa Ayatullah wanka ta ɗauka tare da zannuwan da suka ɓaci da jini. Tana shirin fita iya ta ɗaga labulen ɗakin ba tare da ta yi sallama ba. Ɗago kai Maryama da ta shagala wajen kallon ‘'yarta ta, duk da an san mutumin ƙauye da kunyar ɗan fari, musamman ma a ce Fulani. Sai Maryama ta kasa cire ido akan ɗiyarta, domin ita mace ce da ta yi rayuwa a wani yanki da ba nata ba. Ta ga yadda Larabawa da ma wasu yarukan suke nuna soyayya ga 'ya'yansu. Wannan dalilin ya sa ta yi alƙawarin nuna wa duk abin da Allah ya ba ta cikakkiyar soyayya ba tare da kara ko kawaici ba. Ido huɗu suka yi da iya da ta ƙarasa shigowa. Sanda gabanta ya sake faɗuwa cikin wani irin yanayin ƙarfin hali. Duk da tana hango masifa a fuskar iya, hakan bai hana ta furta sannu da shigowa ba, iya. Da sauri iya ta katse ta da faɗin, "A'a, riƙe sannunki. A yanzu ke kike buƙatar a yi maki barka." Shigowa uwani ungozoma ta sake tana shirin yi wa Maryam maganar inda za a binne mabiya. Ba tare da iya ta jira tambayar me aka haifa ba. Yaya jikin ita Maryama ɗin yake ba? Shin da akwai wata matsala ne? Me suke buƙata a matsayin surukuwarta? Matar ɗanta? Kawai ta fara sababin faɗa mara dalili. Babu ruwanta da kasancewar uwani ungozoma na nan, bare ta jira har bayan tafiyarta take faɗin, "O'o, sannu 'yar tsanar zinare, da gaske dai ba ƙarya aka yi bikin haihu." Kasa share ta ungozoma ta tana sakin murmushi ta furta. Ta masu.